Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Amurka ta shirya tura bataliyan sojojin ruwanta masu haɗari zuwa Gabas ta Tsakiya domin kare jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Amurka ta sanar da shirin tura wata runduna ta musamman ta mayaƙan ruwa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin yaƙin da ake fafatawa da Iran ke kara kazanta. Rahotanni sun bayyana cewa Washington na shirin tura dakarun sojojin ruwa ne na MEU kusan 2,200 a cikin manyan jiragen ruwa guda uku domin ƙarfafa ayyukan soji a yankin. Wani jami'in tsaron Amurka ya shaidawa kafar yada labarai ta Al Jazeera cewa dakarun za su tashi ne daga sansanonin sojin ruwa da ke Okinawa a ƙasar Japan. Wannan rundunar, wadda ta haɗa da kwararrun ma'aikata kusan 2,500, tana da ikon gudanar da ayyukan kwashe mutane da kuma kai hare-hare a cikin ruwa idan bukatan haka ta taso. An rawaito cewa matakin zai taimaka wajen mayar da martani ga hare-haren da Iran ke kaiwa jiragen dakon mai a mashigar ruwa na Hormuz. Har yanzu Tehran ta dage kan alkawarinta na dakatar da zirga-zirgar jiragen man fetur a wannan mashigar mai muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. Ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya amince da buƙatar babbar rundunar sojin Amurka ta shigar na tura rundunar. Wannan runduna za ta kasance ƙarƙashin babban jirgin yaƙin ruwa mai suna USS Tripoli, wadda tuni aka bayyana cewa yana kan hanya ta barin ƙasar Japan zuwa Gabas ta Tsakiya. Akwai yiwuwar tura karin wasu runduna na ARG idan yaƙin ya ci gaba da sananta, kamar yadda jaridan The Wall Street Journal ta rawaito. Rundunar MEU da aka tura Gabas ta Tsakiya tana ɗaya daga cikin rukunonin dakarun Amurka mafi haɗari saboda yadda suke komai na buƙata ba tare da jiran tallafi daga waje ba. Bangaren umarni, hedikwatar da ke tafiyar da dukkanin harkokin soji, sufuri, sufurin sama da dabarun yaki. Bangaren yaƙin kasa, wannan sashi shine kashin bayan rundunar, wadda ke kunshe da bataliyon sojoji, manyan bindigogi, artillery da kuma motocin yaki a cikin ruwa. Bangaren yaƙin sama yana kunshe da jiragen masu saukar angulu daban-daban, jiragen yaki masu angulu da kuma tsarin kariya daga hare-haren sama. Bangaren kai ɗauki, wannan sashin yana samar da abinci, magunguna, gyara motoci da sauran bukatun yau da kullum na dakarun MEU. Wannan shirin na Amurka na nuna cewa tana shirye-shiryen fuskantar duk wani ƙalubale da zai iya tasowa muddin Iran bata janye daga barazana da take yi wa hanyoyin kasuwancin duniya ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.